Ƙwacen waya a kashi 100 yanzu kashi 80. A da lokacin da kullum sai ka ji an yi a social media ma sai ka gani. To a yanzu maganar gaskiya, wannan abun da ka faɗa wallahi ni ban gani ba. Amma a da in dai na kunna wayata ina kaɗawa sama zan ga cewa an ƙwace waya ko an ƙona a daidaita sahu. Amma yanzu maganar gaskiya babu wannan maganar.
Da gasken kun yi wa Sagir Ƙoƙi ritaya?
A wannan ta tabbata gaskiya. Ai sunan na Kwankwasiya ne, ba sunansa ba ne. Da wa ya san Sagir Ƙoƙi? Kai ka san shi? Rabon wasu ne zai tsaga. Ka sani ko Allah zai sa ni na karɓi kujerar ma?
Kawu Sumaila Ragum ko fa da kuka rasa ba.
To daman su wannan ai tsintacciyar mage ce ba ta mage. Alhaji Bashir Ɗandago yayanmu ne wanda ya girme mu a cikin harkar, ya fi mu daɗewa a ɓangaren harkar yabo. Amma a ɓangaren waƙar siyasa mu shugabanninsa ne. Sannan kuma a hakan kafin rabon mai girma gwamna ya zo ya iske shi, na ɗauki mashin sabo na bashi, kuma har yanzu yana nan yana hawa. To kaga wannan maybe ƙorafin da yake akwai abin da yake nufi dai, ba wai wannan magana ba. Wannan gwamnatin da ta zo a ita ce ni na fara cin wani abu na gwamnati, na san cewa ana yin gwamnati. Tun da na fara wannan harkar ta siyasa da waƙe-waƙe da gwagwarmaya na fara. Kuma ban taɓa yin wata gwamnati ba, da gwagwarmaya nake. Har lokacin da jagora yake gwamnansa, ni lokacin bana cikin 'yan gwamnati, bana cin komai. Kawai amma ina waƙa ina saki.
Malam Tijjani Gandu, a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, ka ba wa mutanen Kano hasbunallahu, musamman magoya bayan ku.
Na'am.
Baya ga nan ma daga cikin alƙawuran da kai musu, ka ce sabuwar Kano za a yi ta zama kamar Dubai, kamar London.
Gaskiya ne.
Yanzu an shafe sama da shekara 2.
Wannan haka yake. Na'am.
Wasu na cewa ma Kanon nan yanzu, bari dai in barka ka faɗa, gaba aka yi ko baya, me aka samu sauyi zuwa yanzu?
Alhamdulillah, gaskiya abubuwan da muka faɗa ga shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, magana ta gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da abubuwan da muka faɗa a cikin waƙa muka ce alkawari ne gwamna zai yi, ga su nan sun ɗauki harami. Shi aikin Abba yanzu, aikin gwamna, ko baƙo ma ya san cewa gwamna yana aiki, Kano ta canja. A wannan shekara 2 da wata 6 ne ko wata 7, wannan ayyukan da suka zuba a garin Kano, duk inda ka bi yanzu titunan nan sababbi ake mai da su. Fitilu kuwa alhamdulillah ko ina ya ɗauki harami. Muna sa rai idan Allah ya sa kafin wannan shekara 4n ta ƙare, wa'annan ayyukan ma za a kammala su, sai dai a shiga wa wani lungu da saƙo ɗin a ƙara fito da wasu, saboda abubuwa Kano tana da girma.
Magana 'yan adawa kuke yi cewa wai shekaru 2 nan an rasa ma ina kuka dosa gwamnatin naku, kasancewar har yanzu ana samun koke-koke a ƙauyuka, ana magana cewa har yanzu ana ganin hotunan makarantu cikin wani hali, sannan har yanzu ruwan sha ya yi ƙaranci, matsalolin ƙwacen waya da kuka yi ta kokawa da waccan gwamnatin, ita ma har yanzu a gwamnatin naku ba a ga wani sauyi ba, har babban kwamandan masu yaƙi da wannan ma an halaka shi a cikin lokacin da kuke kan mulki. Wasu na ganin cewa kamar wai ana neman ma a ce gwamma jiya yau.
Gaskiya ba haka ba ne. Su kansu sun sani. Idan kana bin kafafen yaɗa labarai irin yanda sojojin baka suke yi, suke zuwa suke caccakar gwamnati, ba za ka ji cewa suna caccakar wannan gwamnatin a zuwan ba ta aiki ba gaskiya. Sai dai a faɗi wani abun daban ko a yi ta bige-bige. Amma in dai magana aiki ne fa, an toshe bakin tsanya, ba maganar wani cewa ba ya aiki ba. Kuma maganar ƙwacen waya da kake ji, ni yaushe rabon ma na ji an ce an yi ƙwacen waya? Gaskiya an daɗe ba a yi ba. Security ya samu saboda haske akan hanya. Ai rashin haske da duhu da gwamnatin Gandujiya ta sa Kano shine ake ta wannan ƙwace-ƙwacen, har muka zo muka gada da ƙyar. Injiniya Abba Kabir Yusuf babu dare ba rana ya hana kansa bacci sai da ya sa fitilu. Titin ma da akwai titunan da har yanzu ba a je kansu ba, amma fitilu sun riga sun je saboda dai a samu tsaro, saboda wannan haske. Yawancin ƙwacen wayan da ake za a ga da daddare ne kuma a hanyoyin da suke masu duhu. To kuma yanzu alhamdulillah ka gani.
Ɗazun nan nake ganin bidiyon wasu daga cikin ma watakila mutanen ku na TikTok an mata yanka a wuya da ƙyar ta sha daga wajen masu ƙwacen wayan nan. Kuma nan sati makonni kaɗan baya masu waɗannan ƙwacen wayar an ga an samu rahotanni kala-kala da suke faruwa irin wannan. Ba ka ganin za a ce ko dai da gaske ne abin da wasu ke cewa wai abin ya fi ƙarfin kanku ne?
Ba haka ba ne. Misali idan aka ce gari ana yunwa, Ko a ce gari ana yunwa, ko kuma gari ana wata annoba. Idan aka zo aka ce to ga wani maganin yunwa an kawo ko maganin annoba, to ba lallai a ce wai gabaki ɗaya, ba lallai ka ji an ce wai gabaki ɗaya gashi ko mutum ɗaya an rasa wannan marjin yunwan ba, amma za a ce ai a kashi 100 an samu kashi 90 ko kashi 80 an magance wannan yunwa. To ƙwacen waya a kashi 100 yanzu kashi 80, a da lokacin da kullum sai ka ji an yi a social media ma sai ka gani. To a yanzu maganar gaskiya, wannan abun da ka faɗa wallahi ni ban gani ba. Amma a da in dai na kunna wayata ina kaɗawa sama zan ga cewa an ƙwace waya ko an ƙona a daidaita sahu. Amma yanzu maganar gaskiya babu wannan maganar. Ba wai dan ina wannan gwamnatin tamu ba ce. Idan gwamnatinmu a ce akwai wata matsala, zan iya cewa eh akwai matsala, ana nan a kan bakin magance ta. Amma maganar gaskiya abin ya ragu sosai.
Wasu na cewa su kansu magana da kuke ta ayyukan titi wai ‘yar walawala ake yi wa mutane, aka ɓare can sai a je can titin ma a ɓare can, maimakon ku mai da hankali ku kammala guda ɗaya. Sannan bugu da ƙari wasu na cewa kun mai da hankali kawai a cikin birni, kun ƙyale yankunan karkara a cikin halin ha'ula'i. Me za ka ce?
Ai ba wata walawala, sun rasa na gaya maka an rufe bakin tsanya ne, an kashe bakin tsanya. Aiki ne aka buɗe, duk inda ka bi aikin ake yi. Kuma ayyukan za ka ga ana kammala su cikin ƙanƙanin lokaci. Daga an ɓare titi za ga an yi aiki mai inganci, sannan ba a ɗauki tsawon shekaru ko tsawon watannin da za a ce an bar shi kara zube har misali gwamnatin ma ta zo an gama gwamnatin ba gama ba. Wato ayyuka ne wanda da yawa yawan hanyoyi da muke bi ma wani lokacin ma baka san sanda aka yi aikin ba. Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf akan aiki, wallahi tallahi ban taɓa ganin irin gwamnati irin tasa ba.
Akwai mukamai da gwamnatin nan taku ta yi da yawa. In muka kalli ɓangaren ku na abin da ya shafi harkar mawallafa da 'yan masana'antar Kannywood, za a iya cewa an ba ku ruwan kujeru a gwamnatin nan. Duk da cewa har yanzu ana samun wanda suke kokawa cewa sun yi gwagwarmaya amma wai kun yi watsi da su. Akan ga Tijjani yau ka yi rabo can, gobe ka yi rabo can. Sauran kuma waɗanda suke da riƙe da mukamai wasu ma ana ganin cewa su kansu buƙata suke ka ba su rabon da ake yi. Me za ka ce?
To alhamdulillah, ita gwamnati babu wata gwamnati da za ta zo wai kowa sai ta bashi muƙami. Ba a taɓa yi ba. Ba wata gwamnati in dai ba gwamnatin wasa ba za a ce kowa sai ya samu muƙami. Wakilci ake yi. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a kowane ɓangare yana ɗaukan mutane wanda suke jajirtattu, wanda suke sun wahalta, wanda suke kuma yana ganin cewa a wannan ɓangaren za su bashi gudunmawa, za su iya taimaka masa. To haka ya tsintsinto mutane kuma suke iya bakin ƙoƙarinsu a ciki har da mu. Muna iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan. Kuma ƙorafin maganar ana yin rabo, shi wannan rabo shi ne take tabbatar maka da cewa wannan gwamnati ta zauna kuma alhamdulillahi muna ƙaruwa da ita, har muna iya samu ma muna zuwa muna da aljihunmu ma muna ba wasu. Kuma a cikin abokanan aiki da kake magana ba a yin rabo a ware su. Ko kwanan nan akwai rabo da za a yi muhimmi wanda yake babba, a cikin kaso 10 ita wannan ƙungiyar tawa za ta iya ɗaukar kaso 4 a cikin kaso 10.
Akwai wasu abun nan guda biyu, ban sani ba ko ka ci karo da bidiyon su. Ɗaya dai shi ma daga cikin mawallafa naka ATA yake, daga cikin mawaƙan Yauwa, da kuma Malam Bashir Ɗandago, wanda duka na san duk sanda ni kaina in na gansu da jar hula kai nake tunowa.
ATO.
To kuma 'yan kwanakin nan an ga yadda suka fito suka koka cewa su fa kamar an yi watsi da su ko an manta da su. Su ana nan ana layi ne gajen haƙuri suka yi ko ya?
To Alhaji Bashir Ɗandago yayanmu ne wanda ya girme mu a cikin harkar, ya fi mu daɗewa a ɓangaren harkar yabo, amma a ɓangaren waƙar siyasa mu shugabanninsa ne. Sannan kuma a hakan kafin rabon mai girma gwamna ya zo ya iske shi, na san mai girma gwamna yana sane da shi. Ba wai kuma tunda ka ɗauko magana, na ɗauki mashin sabo na bashi wanda yake mai caji lokacin da na raba mashin guda 30 na ba wa mutanen Gandu. Na tsinci wasu mutane kuma daga cikin alarammomi.
Daga cikin sha'irai irin su Kamsusi, irin su Malam Umar Madabo, har da shi Bashir Ɗandago an bashi sabon mashin kuma har yanzu yana nan yana hawa. To kaga wannan maybe ƙorafin da yake akwai abin da yake nufi dai ba wai wannan magana ba.
Ina makomar su waɗancan ATO da ake magana?
To su masu ATO ai za ka ji kowa ai tunda harka ce ta siyasa ba za ka rasa mutane da 'yan ƙorafe-ƙorafensu ba, amma ala ayyi halin shi haƙuri a rayuwa. Ita wannan gwamnatin kaga dai ba ƙarewa ta yi ba. Sannan kuma idan za a yi wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano uzuri, ai mun ga irin aikin da ya tattago. Daman mu babban burin mu cewa a zo a kafa gwamnati ta al'umma wadda al'umma za su amfana, wadda za a yi al'umma aiki. Na sha faɗa kafin mu kafa gwamnatin nan, na ce idan gwamna ya zo ko ban samu ko sisi ba, ina fatan duk inda na zagaya, in na je shago ko gidan mai ko supermarket, na ji ana yabo, ana kallon mu, ana jin daɗi, ana yabon gwamnan mu, ana yabon irin cewa ya riƙe talakawa kuma ne musu abin da ya dace. To a halin yanzu a wannan halin fa ake. Kuma kada masu ƙorafi kada su manta akwai kalmomin da muka ringa faɗa kafin lokacin zaɓe, sanda Ganduje ya mana da ake cewa ya shaƙe mana wuya. Kowa yana cewa Allah ya kawo wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf domin mu sarara ko da ba za mu samu komai ba. To ka san ɗan adam da mantuwa, yanzu ga gwamnati ta zo, gwamnatin aiki, ana ta aiki babu dare ba rana. To amma duk da haka tunda dai siyasa ake, demokaradiyya ce, ba za ka rasa mutane da 'yan ƙorafe-ƙorafensu ba.
Idan ka ce kuna addu'ar Allah ya kawo gwamnati don ku sarara, to ai in haka ne wani sai ya ce gashi gwamnatin ta zo amma 'yan tsiraru ne suke sararawa, domin ana ganin a cikin tsakanin kuma waɗanda kuka yi wahalar an ga kun ɗaɗɗaura wasu, kun kamo wasu.
Abin da nake nufin sararawa ba wai sararawa ba mu samu duniya mu fita fantama ba. Ina nuna maka kalmar da na faɗa ta waccan gwamnatin da ta shaƙe mana wuya. Muna fatan Allah ya kawo gwamnatin da za a sa wannan wuyan da aka shaƙe mana a sakan mana wuya. Me ya shaƙe wuya? Ba aiki a gari, komai ya lalace. Makarantun ma da kake ta magana cewa ana ta nuno hotonsu, duk su suka lalata shekara 8. To yaya wanda ya zo ya yi shekara a lokacin da aka fara wannan, ko shekara 2 bai ba aka fara wannan postin ɗin cewa a ga makaranta ta lalace. To ai ba shi ya lalata ba, shi gyara ya zo yi.
Wai yanzu misali abin da nake cewa, misali a cikin tawagar ku kowa ya san ku da Umar UK ɗan tafiyar ku ne ta Kwankwasiyya. In akwai 'yan ruwa babu ma za a ce yana ciki, amma sai a gwamnatin taku dai a ita ce aka kama shi, waccan gwamnatin da aka yi shi ba a taɓa kama shi ba. To shi wannan za a ce ya samu sararawa ne ko yaya?
Yaushe aka kama Umar UK?
A'a, yanzu baka da wannan labarin?
A gaskiya ba yau, sai dai in yau aka kama shi.
Ba yau ba.
A gaskiya ba kama shi ba.
Eh, to me ya faru? Ba mu labari.
A'a, kai dai kada ko magana ai, amma ni na san ba kama shi ba. Da an kama ku za ku fara bugawa a jarida cewa an kama wani.
Ai mun buga har mun yi labari.
An kama shi yaushe? Ni ban san an kama shi ba.
A to shikenan.
Tunda kaga dai Umar, tunda dai Umar UK kaga har tafiya muka yi da shi, mun yi tafiya da shi Nijar, mun yi abubuwa da shi kuma har yanzu.
An je ma Saudiya da shi.
To ka gani, to yaushe zaka ce yaushe aka kama shi? Da aka kama shi police station aka kai shi ko kuma prison aka kai shi?
An An kama shi a gwamnatin ta Kwankwasiyya. Wannan babban tarihi ne aka kafa masa, gwamnatin da ake yake ganin da shi aka kafa ta. Har 'yan adawa suna masa dariya. Bari mu koma baya. Akwai wata tattaunawa da muka yi a baya, ka sha min albashin cewa duk waɗanda shi Sanata Barau yake kwashe muku irin su Tabule, ka ce mun zuba ido na ɗan lokaci ne za su dawo. To magana ake ta tafiya tana ta yin nisa. Har yanzu kana da wannan shirin ko kuma ka sallama ka saddakar?
Au, baka san ya dawo ba?
A ka sanar mun ko ya sanar mun?
A to ya dawo, ina sanan maka ya dawo. Har ya je gun gwamna gashi nan da shi da Ali Jita da Nazifi Asnanic da Nazifi
Wannan ai bayan nan ma sun musanta, sun ce ba sa su a payroll ba.
To kuma ba kamar ya ba sa su a payroll ba. Zuwa suka yi hira a nan?
A ni dai tabbas
Ni dai yanzu a matsayina na abokin harkarsa wanda muke harka tare da shi, ni a wajena ya dawo, muna nan ko muna mu'amalar mu ta arziki. Idan taro ya kama na Kwankwasiya ina gayyatarsa. Idan ma ba a gayyace shi ba yana korafin cewa me yasa ba a gayyace shi ba.
Yanzu wanda taro ne zaka iya tunawa na baya bayan nan da aka ga Tabula ya je da jar hula?
Mun yi taro a gidan gwamnati, okay, lokacin ya je haji. Akwai taron dai da aka yi kafin ya tafi hajin nan gaskiya. Ya je bayan wannan zuwa wajen gwamna da suka yi. Ba zan iya tuna ba, amma akwai taro da ya je.
Na. To bari mu ƙyale 'yan jam'iyyar taku mu tsallaka jam'iyyar adawa. 'Yan jam'iyyar APC a yanzu waɗanda su ne tsakaninku ta saba yin tsami. Misali shi yanzu ɓangaren Sanata Barau da kuma ɓangaren tsohon gwamna Ganduje. Magana ake ta cewa maimakon ku yi musu ritaya ga ku ne da gwamnati, amma suna ta gana muku azaba, suna ta muku ɗauki ɗaiɗai. Yanzu shata duk wanda kuke ji da su, manyan da kuke takama da su, sai ɗauke muku suke ɗauki ɗaiɗai. Sun ɗauke muku sanata, sun ɗauke muku wancan, hatta kai wanda ka ce ma ruwa ya maganin dauɗa, sun tattare da ruwan da kayan wankin da dauɗa sun tafi ma da shi. Yanzu ana magana cewa Tijjani Gandu a ƙaramar hukumar birni ma baka da madafa. Kuma ƙaramar hukumar kanta an ci ka da yaƙi, an ɗauke maka ɗan majalisa sukutum. Kana ganin za ku iya kai labari ko a 2027 aka tafi aka?
To ai ita Kwankwasiya daman ta saba, ita Kwankwasiya in baka yi mata haka ma ba ta nasara. Abin da aka yi a 2011 da 2019 duk sun fi wannan yawa. Kada ka manta kafin zaɓe Ganduje mutanen da ya karɓa da adadin hulunan da ya cire, ko rabin rabin su Barau bai cire ba. Amma sun kai bantansu sun ci nasara. Duk da dai cewa fitar wasu 'yan jam'iyya ko wanda ake tare da su, musamman ma wanda suke da kujeru, babu daɗi a jam'iyyance. Amma ni ina kallon abin cewa in dai a tsarin Kwankwasiya kake, ka bar wannan tsarin kake so kuma kai takara, to ne wa wasu albishir wanda ba su ne a gurin ba cewa wata dama ta zo. Don duk wanda ya tsallaka titi a wannan tsarin gaskiya ba lallai ya dawo kujerarsa ba, sai dai su yi haƙuri.
Wurin a yi ta gwari-gwari, kana so ka ce kana yi wa Ali Madaki da Sagir Ƙoƙi albishir cewa sun yi wa kansu ritaya.
Abin da nake nufi, kai ka ɗauko magana ka ce ga an ɗauke wancan, an ɗauke wancan, an ɗauke wancan. Duk da ma ban ɗauko, ban fasa magana ka ba cewa kai Barau da Ganduje. To ai ba lallai ba zan iya ce maka Ali Madaki wai Ganduje ne ya ja shi ko Barau ba. Ban tabbatar ba tunda a bayaninsa bai ce ga gurin wanda ya koma ba. Kuma har yanzu Ali Madaki ai ɗan jam'iyyar NPP ne, ko kaji ya ce ya fita?
Amma shi ai mai kayan marmari ba taku mai littafi ba.
Duk da haka dai ka yi maganar sauran mutane da suka fita ban da shi.
To gashi a ƙaramar hukumar ka ita na fara yin magana.
To shine na ce wannan rabon wasu ne zai tsaga.
Yanzu suwa kake fata a 2027 a birnin?
Ka sani ko Allah zai sa ni na karɓi kujerar ma?
Tun yanzu kenan dai da gasken kun yi wa Sagir Ƙoƙi ritaya.
A wannan ta tabbata gaskiya.
To baka ganin kamar yadda Sagir Ƙoƙi ya suna wajen riƙe muku 'yan jam'iyya na ƙasa. Kuma na san kai ma shaida ne daga waƙar da kai masa. Baka ganin gaskiya rashin wannan abu ne da zai iya kawo muku gibi babba?
Suna, ai sunan na Kwankwasiya ne, ba sunansa ba ne. Da wa ya san Sagir Ƙoƙi? Kai ka san shi? Za ka iya saninsa saboda kai kana aiki a gidan rediyo, dole za ka iya saninsa, amma in banda kai irin kowa ya san shi. Ai sai da Kwankwasiya, sunan ai na Kwankwasiya ne.
To shi kuma Kawu Sumaila Rarrum ko fa da kuka rasa ba.
To daman su wannan ai tsintacciyar mage ce, ba ta mage.
Wai tunda a wannan gaba bari maka wata tambaya. A lokacin da kuke kotu, ana dakon a lokacin da kuke Gawuna is coming, kana samun bacci kuwa?
Bacci?
Eh.
Ai ni ai ban taɓa, ba wani abu da ya taɓa hana ni bacci ne.
To amma ya kai fama da fargaba?
Lokacin da aka yi inconclusive 2011, ranar da aka yi inconclusive, ranar da aka 2019, eh, 2019, ranar da aka ce an yi wannan inconclusive, a daren wannan, a wannan daren na yi bacci na. Saboda ka san me bambanci na da sauran mutane?
A'a.
Wannan gwamnatin da ta zo, a ita ce ni na fara cin wani abu na gwamnati, na san cewa ana yin gwamnati. Tun da na fara wannan harkar ta siyasa da wake-wake da gwagwarmaya na fara. Kuma ban taɓa yin wata gwamnati ba, da gwagwarmaya nake. Har lokacin da jagora yake gwamnansa, ni lokacin bana cikin 'yan gwamnati, bana cin komai.
Kawai amma ina waƙa ina saki. Har ya sauka ya gama shekara 8, ya yi shekara huɗunsa ya ƙara dawowa, ban shiga gwamnati ba.
Ƙara dawowa, eh.
Ban shiga gwamnati ba. Muka zo muka ɗora, aka tsaye da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana tunanin za a ci gwamnati, aka ƙwace, ban tsaya ba. Ban kuma tsaya da waƙoƙin ba har na dangane da lokacin da Allah ya kawo mu a 2023.
Wai ya kai fama da fargaba a lokacin da ake kotu?
Wallahi tallahi ni dai da kake gani na babu wani abu da yake firgita na irin wannan harka ta duniya. Saboda na san ko menene ma muƙaddari ne, in ma ƙwacewar za a yi, na riga na san cewa Allah ya rubuta cewa za ka yi abu za a ƙwace. Ko kuma ai a rayuwa ma za ka ga cewa Allah ya jarabce ka, Allah ya yi ka lafiyayye, kuma kafin ka gama rayuwarka ko kafin ka koma ga Allah wata larura ta same ka, wannan muƙaddari ne. To irin wannan abun tuntuni ya riga ya gina a zuciyata, haka nake tunanin cewa duk abin da na ga na samu Allah ne, in na rasa ma Allah ne. To haka babu wata fargaba. Shi isa akwai mutanen da ba wai a cikin tsarin suke ba, masoya ne, amma sun kasa bacci. Akwai wanda jininsu ya hau, akwai wanda sun mutu akan irin wannan abubuwan da ake na gallazawa, saboda suna ganin zalunci ne, ana kallon gaskiya ake takewa. Amma ni dai zuciyata duk abin da na san na rasa ko na samu, na san Ubangiji ne.
Akwai wata magana da kai a baya bayan nan, zan ɗan mai da kai baya game da shi jagoran ku Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
To.
Kowa in aka ce Tijjani ca ake cewa mawaƙin Kwankwasiyya ko a ce mawaƙin Kwankwaso. Wasu ma sun fi gane a ce mai waƙar Kwankwaso. Kuma na san duniya ta shaida akwai aminci mai ƙarfi. Wataƙila tun daga in aka kalli waƙoƙin da kai masa ba adadi, amma dai mu ɗan ɗauki baya bayan nan Farin Sarki, a Dare da sauransu. Kwanaki can an samu wasu daga cikin mutanenku suka kai wa shi Kwankwaso ziyara. Sai aka yi ta gunaguni a social media cewa wai sun yi zagaye ne, sun je za su je ta bayan fage. Sai aka ga bidiyon yana cewa su koma su samu Tijjani, su koma wajen Tijjani. Ka ga wannan bidiyon?
Eh, na gan shi.
To wai menene ya faru? Lokacin dai raɗe-raɗi ake a social media, menene ya faru?
Eh to ai ka san shi jagora yana da tsari. Kwankwasiyya gabaki ɗaya tana da tsari. Idan ya san ka kamar kai Sharfaɗi ya san ka a harkar rediyo kuma da shi kuke yi, to duk wanda ya zo ba zai ce a'a wai ya wadata ba, yana da wanda yake yi. Sai ya haɗa ku da wanda yake yi cewa ku je ku same shi, shine jagora a wannan ɓangaren, ku ci gaba da irin wannan mu'amalar. To wannan abun shine ya faru.
To lokacin wai kai ne baka kai su, shine suka ga bari su je ko kuwa ya abin ya faru? Kuma shin daga baya da aka yi haka sun neme ka?
A'a, ai ƙungiyar makaɗa ƙungiyar makaɗa ce ai. Kuma kafin ma su je ai mun zauna da su. Mutane ne dai ba su sani ba. Ƙungiyar makaɗa ce masu composing kiɗa a studio, su Ali Baba ya kasai ne.
Eh.
Kowa ya riga ya san Ali Baba ya kasai. Kamar a Hausa fim shi ya fara kaɗa fiyano, ko kuma in ce shi ne wanda ya suna a wannan harkar da kaɗa fiyano har aka zo ana waƙoƙin siyasa. Irin su Mujahid, irin su Marra da sauransu, irin su Rabi Dalle.
To yanzu su makaɗan naku zuwa yanzu su ma sun jiyo ƙanshin gwamnatin yanzu mu ƙaddari irin su Mubarak. Su an dube su ko har yanzu ma da sauransu?
A'a, to ai rayuwa ita a hankali ake. Akwai abin da social media ake zuwa ake nunawa. Akwai kuma wani abu personal ne, ba komai ba dan ka taimaka wa mutum ko za ka yi masa cewa sai ka zo ka ɗauka a hoto ka nuna ba. Amma daidai dai gwargwado ana yi, kuma har fa yanzu ina faɗa. Duk lokacin da na yi wani empowerment ko na ba da wani abu, ina gaya wa mutane su ƙara haƙuri. Ba wai an gama ba, kamar ma farawa aka yi ma kenan. Ina nufin kamar an fara, in aka ce an fara abu, to kaga akwai tarin wani abu a gaba wanda za ake tunanin za a kammala.
Bari mu ƙarƙare Tijjani da batun da ya shafi duka al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
Jiya ko in ce shekaran jiya ka saki waƙa ta Wayyo Arewa. Na san kowannen mu shaida ne halin da muke ciki na alhini da jimami a arewacin Najeriya game da abubuwan da suka shafi matsalolin nan na tsaro. Za mu so a taƙaice ka mana bayani me wannan waƙa ta ƙunsa ne, wai wane saƙo ka isar a cikinta?
Saƙon da na isar, ni saƙon da nake so in isar ga al'ummar Arewa ne. Saƙo guda biyu ne.
zuwa uku. Wato za ka ji na fara buɗe waƙar da magana cewa a menene an dake mu an hana mu kuka, ko ga mari ga tsinka jaka. Kasancewar an ce ana mun san cewa tun da aka fara harkar Boko Haram da kidnapping da kashe-kashen nan, mun san cewa mutanen da aka kashe adadinsu arewacin Najeriya musulmai sun ninka ninkin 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 akan Kiristan. Sai kuma gashi aka zo ana tunani cewa gashi an ce Kiristan ma ake kashewa, har ma za a zo a tare musu. To sai na ga cewa to su kansu 'yan arewan wannan maganar ma sun ɗauke ta, kaga har comedy ake yi, kuma ba magana ce ta wasa ba. Za a ga mutanen mu har comedy suka mai da magana suna yi a social media, suna ganin abin kamar wasa ne. To saƙon da nake so in isar na farko, su 'yan arewan ma mu kamar ba mu san kanmu ba, saboda duk halin da ake ciki a lokacin nan, ba daban yanzu ma an ce an karɓo yaran nan ba. A ranar fa wasu suna can kan TikTok suna harkar me ake cewa harkar abubuwansu na sharholiya da nuna ko in kula. Kuma a arewan kake, wani ma ɗan Katsinan ne, ko kuma in ce wani ma ɗan Neja ɗin ne, duka mutanenmu ne, amma kamar abun ma baya musu ciwo, kawai kowa ma ya shiga harkarsa. Kaɗan ne daga cikin mutane wanda za ga sun yi rubuce-rubuce sun fito social media. Malamai wasu daga ciki tsirari sun yi, 'yan social media sun yi, wanda suke masu fashin baki sun ɗan yi, amma ina nuna yadda muke da yawan nan, idan za mu ba da awa 24 mu gaya wa shugaban ƙasa cewa ga abin da muke so, wallahi tallahi sai an yi. Inda mu muka zaɓe shi, mu muka ɗora shi, mutum miliyan nawa ne a arewacin Najeriya wanda mu abin ya fi shafa? To sai na ga cewa ai gyaran ma ba zai gyaru ba, saboda mutane ma kawai sun kama gabansu, kawai harkokinsu ma suke yi. To shi yasa na tuso saƙon na fara cewa ba mu ma san kanmu ba. Wannan ma abu lissafin da ake mana mu ba mu ma gane ma wane irin lissafi ake mana ba. Ya kuma kamata a ce hankalinmu ya juyo, mun gane wane irin lissafi ake mana.
Ya ka ga yanayin karɓuwar saƙon da ka isar a wannan waƙa daga mabiyanka?
Alhamdulillah, saƙo ya je gaskiya, saƙo ya je inda ya kamata. Iyakaci dai mu ce ba wai zuwan saƙon ba, a'a, a yi tunani akan abin da ake faɗi a kuma aiki da shi, shine babban muradi.
Muna godiya ƙwarai Malam Tijjani Gandu da ka samu shigowa wannan tattaunawa. A ban sani ba, menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, a taya ƙasa da addu'a, a yi ta yi wa ƙasa addu'a da arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya ga rashi da aka yi a ƙasa, babban shehin addinin musulunci na Afirka baki ɗaya, Sheikh Ɗahiru Bauchi, Allah ya gafarta masa. A madadin al'ummar ƙasa baki ɗaya musulmai, muna miƙa ta'aziyyar mu, Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta abora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.